القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara 2026, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya sa ya huta. A wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa iya wahala kenan. Wannan shine majalisi na 81 ko inda suke biye da mu cikin wannan littafi na Ashifa. Malam yake cewa: wa qala al-qadi Abul Fadli. Al-qadi Abul Fadli shine Alqadi Iyad kenan. Yace: wa ana aqulu sada'an, ina mai faɗa maka, ina mai asura da yawa daga cikin wayannan ayoyi da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sa'atu, alƙiyama ta yi kusa, saboda wan shaqqal qamaru, wata ya riga ya tsage. Fi'ilin qaruba ya qurubu shine alqurbu. Idan ana so a nuna kusan ta kai kusa, to ba a amfani da fi'ili sulasi mazidu ɗin shi, sai dai fi'ili sulasi. Ba a amfani da fi'ili sulasi mujarrad ɗin shi, sai dai sulasi mazidun shi. Da haka akwai qaruba ya qurubu, wanda yana babin fa'ula ya fa'ulu ne. Sannan akwai iktaraba, wanda ake masa ƙari da hamza da kuma ta'un, wanda yake zuwa a ma'aunin ifta'ala. Da haka zaka ga cewa abin da ya shafi qarib, kusa, yana zuwa cikin Qur'ani da yawa, amma qaruba ya qarubu ba a cika amfani da sulasi mujarrad ɗin shi ba, sai dai mazidin shi. Da haka zamu ga Allah madaukakin sarki haka ya faɗa a wani gurin, sai ce: iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sannan Allah sai ya ce: waqtaraba al-wa'd al-haqq, alƙawari na gaskiya yayi kusa. Sannan lokacin da yake nuna cewa alaƙar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ta hanyar sujjada, sai ya ce: kalla la tutih wasjud waqtarib. Saboda waqtarib, kusancin ke sa manzon Allah yake cewa babu wani lokaci da ɗan adam ya kusa da Allah irin lokacin da yake cikin sujjada. To wannan cewa iqtarabat sa'atu, alqiyama ta yi kusa, saboda wanshaqqal qamar. Malamai suka raba alamomin tashin kiyama biyu. Suka ce akwai ƙanana, akwai manya. Ƙananan ne malamai suka faɗe su sama da guda 100 da wani abu. Shi yasa ba wai in shiqaqul qamar ba fa, ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kadai ɗaya ne daga cikin alamomi na cewa Allah ya kusa rusa duniya ta tashi. Ƙanana. To yau ba ai ko manzon Allah ba kaɗai, yau mana hijira shekara 1440, 1400 da wajen 47 yau. To idan tun a wancan lokacin da Qur'ani ke sauka Allah na ce maka iktarabatis sa'atu, alƙiyama ta yi kusa saboda wancan alƙamar, wata ya tsage. Dan Allah, yanzu kana da sama da shekara 1000 ragonka da alaƙa da saukar Qur'ani, ya kuma kai yanzu kusancinka da ƙiyamar yake? To shine Alqadi yake cewa amman shiqaqul qamari, amma tsagewar wata, faqad nassa alqur'ana bi wuqu'ihi, alqur'ani ya tabbatar da cewa ya faru.
Wa akbara an wujudihi, sannan kuma ya ba da labari akan samuwarsa. Wala yuqdalu, ba za a karkace ba, an zahiri, daga zahirin abin da Allah ya faɗa, illa bi dalilin, sai da dalili. Waja'a, ya zo, bi raf'i ihtimalihi, wato da ɗaukewar, wato ɗaukan ma'ana ko sama da haka, sahihul akhbari, wato ingantattun hadisai, min turuqin kathira, ta hanyoyi masu yawa. Wala yuhimu azmana, amma wannan ba zai raunana himman mu ba, khilafa ahraqa, sabanin mutumin da yake ainihin wato wawa, munhallar urar dini, wanda yake warware igiyar addini. Wala yultafatu ila sakhafatin, ba za a waiga ba zuwa ga wautarsa, ko wala yultafatu ila sakhafati mubtadi'in, ba za a waiga zuwa ga wawancin wanda yake dan bid'a ba ne, wanda yulqi shakka, zai yi ƙoƙarin jefa shakka, ala qulubud du'afa'il mu'minina, akan zukatan masu rauni. A faɗa abu sai mutum kawai ya samu guri sai ya ce wai ai ya ci karo da hankali. An fahimta ai? To hankalin nawa? Naka ko na annabawan da Allah subhanahu wata'ala ke aikowa? Bal nurgimu bihada anfahu, da mu turmuza hancinsa da wannan. Wa nanbudu bil ara'i sukhfahu, sannan mu watsi da shi, wato bayan bayansa. Wa kadhalika qissatu nab'il ma'i, haka nan me isar bubbugowar ruwa. An fahimta ai? Mun ce idan Annabi Musa Allah zai faɗa a matsayin mu'jiza cewa idistasqa Musa liqaumihi fa qulna drib bi asaqal hajar fanfajarat, a waccan fanfajasat, sai ruwa ya bubbugo. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai buƙatar sai ya buki dutse da sanda sannan ruwa ya fito, daga tafin hannunsa ruwan ke fitowa. Jaral ma'u min kaffaihi yaqdi bi naf'ihi ala sun'i maulahu ala khair sun'ihi. Ruwa yana bubbugowa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa taksiru ta'ami, da yawaita abinci, abincin da zai ishi mutane yan kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shiga cikin lamarin, abincin ya ishi mutane dubbai. Rawaha as-thiqatu wal adadul kathir, wannan amintattun mutane da adadi masu yawa sun ruwaito, anil jama'il gafir, akan taron jama'a masu yawa, anil adadil kathiri, akan adadi mai yawa, min sahaba, daga cikin sahabbai. Wa minha, daga ciki, ma rawahu al-kaffatu anil kaffa, akwai abin da adadin mutane gaba ɗaya suka ruwaito daga mutane gaba ɗaya. Sannan muttasilin amman haddatha biha jumlatas sahaba, wanda ya sadu daga jimlar sahabban da suka ba da labari, wa akhyarihim, da kuma mai zababbun su. Anna zalika fi mawtin ijtima'il kathiri, wannan a gurin da mutane suka taru da yawa, minhum, daga cikin su, fi yawmil khandaqi, a ranar yaƙin khandaqu, ranar yaƙin gwalalo, ranar da arnan duniya suka yi taron dangi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka yi cincirundo, aka yi taron dangi, aka taho Madina. Aka ce kawai abin da aka zo, an zo ne a annabi kisan kwab ɗaya. Yanayin taron da aka zo da shi, da manzon Allah ya kalli zahirin jama'a da aka taho da su, ya ga tunkaran mutanen nan ba zai yi ba. Ya za a yi? Aka shiga shawarwari. Yasa muka ce muku ba ko ina ake dogara da kan min fi'atin qalilatin galaba fi'atan kasiratan bi iznillahi ba ai kabbara. A'a, riko da sababi ake yi sai a dogara ga Allah. Haka ake. An fahimta ai? Riko da sababi ake. Yasa Allah madaukakin sarki ka raba mu da fitina. Amin. Shekaran jiya mun dan yi maganan tsaro a gefe. Wasu 'yan iska matsiyata suna cewa wai sulhun da muka zo muna yi wai yana daga cikin abin da ya bata abubuwa. Ai wani na faɗa mai, nace to in abin da muka yi ba daidai ba ne, ku sai ku zo ku gyara ba daidai ba, sannan sai ku zo ku kawo abin da ya fi namu. Ai haka ake yi. Tun daga lokacin da muka tsaya muka yi abin da za a yi, dan Allah a faɗa mana Waye ya zo ya yi daidai da abin da muka yi ko sama da abin da aka yi? Eh, shi yasa mutanen yankin nan, ina rantse maka da Allah, in dai akan wannan munafuncin za a tafi a haka, to duk sanda arewa ta fita daga wani bala'in, sai ta shiga bala'in da yafi wanda ta fita. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Sannan mutane ba za su tuba ba, sa jin tsoron Allah. Baka taɓa ɗauko alheri ba, al'umman nan na cikin matsala, kana so ka cire ta, face sai sun mai da kai kai ne abokan gabansu. Yanzu ku ɗauki for example, yanzu shekara ta 2023, kusan arewacin Najeriya nan muka zagaye, ku shaida ne, a majalisoshin mu gurin karatu. Babu jihar da ba mu je ba muka ce mutanen nan kar ku zaɓe su. In kun zaɓe su, ga abin da muke hasashen zai faru. Ita dai wannan al'ummar tamu ta arewa, a lokacin da muke cewa mutane kar ku yi, a lokacin suke zagin mu, suna cewa kuɗi aka ba mu. Eh, wasu ma suka ce ƙabilanci ake yi. Wasu ma suka ce a ai ba za a ba yadda za a yi a haɗa musulmi biyu da musulmi ɗaya. Haka aka yi. To yanzu ba gashi nan ba yanzu. Abin baƙin ciki, sai kaga haɗin social media mu yanzu wasu ba sa rarrabewa. In kana magana, sai kana magana, sai wani ya ce wai ai malam ku kuka ce. Shi da yake baƙin azzalimi ne, baƙin jahili ne, wai duk fafutukar da aka yi aka zagaye jihohi 10 sha kusan tara, wai bai ma san sanda kuke cewa ka a zaɓi mutanen nan ba. In an tashi sai ya haɗa, sai ya muku kuɗin goro duka, sai ya ce ai hadda kai. Eh? Saboda ɗabi'ar mutanen yankin nan ɗabi'a ce ta yaɗa sharri, ba yaɗa alheri ba. Sannan muka ce kakkuyi, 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 mutane suka dinga cewa ai kuɗi aka ba mu, ai tunda Waziri ne lokacin mun ɗauko, ai an san kowa Waziri da Lailatul Qadr ne, duk wanda kaga yana tallan Waziri kuɗi aka ba su, kaza kaza. Haka mutane aka yi. Na rantsi da Allah, shi yasa ba mu taɓa tsayawa a matsayi ba muka ce mutane su yi kaza aka ƙi, Allah ya wulaƙanta mu. Kuma ko yanzu muka tsaya a matsayi muka ce ga abin da za mutane suka ce a'a, su jira. Yasa in ana wannan munafuncin a yankin nan ko a ƙasar nan a haka, na rantsi da girman Allah, ka je ka aji, billahi allazi babu ranar da arewa za ta fita daga cikin masifa. To wanda duk yake ganin ba mun kawo matsala, to mun sai muka ce mun tsaya nan. Ka tashi ka gyara abin da muka yi, sannan kai abin da ya fi namu. Ka ɗauki for example sanda muka yi aikin nan, gurare ne za mu je mu samu al'umma an watse ta, mu dawo da ita gidajenta. An hana ta noma, ta dawo ta yi mai noma. An hana ta kasuwanci, ta dawo ta yi mai kasuwanci. An hana ta kaza, ta dawo ta yi. Mutum nawa wanda ba za mu ƙirga ba wanda muka samu cikin bala'i hannun mutanen nan muka karɓo su. Yanzu wannan sojan yanzu janar ne na soja. Eh, inda lokacin da kwamitin muke aiki ne, da sanda za mu tashi kwamitin nan namu ya zagaya ya je karɓo matan nan da mijinta, mutane na zaune ba su sani ba. Amma duk matsiyatan nan yanzu da ke surutun banza, surutun kawai suke fa yanzu, ba wanda ya san yanzu shi wannan ya za'i da shi. Kuma in banda mutanen mu dabbobi ne, tumakai ne. Dan Allah, di yadda kake neman mafita, kake son a kawo ƙarshen matsalar nan, yanzu in akwai wanda isa a cikin ku, dan Allah gobe ya sa full uniform na soja, ya kawo bindiga soja ya rataya yawo a gari. Kai dai ka san abin da zai sa soja kaga yana kallon janar ɗan uwan shi soja a hannu, shi kuma yana roƙon abu hanyar da za a yi a tattauna. Ba su tashi sun yi yaƙi ba, sun je sun karɓo shi. Kai dan Allah, in ba dabba ba ne, jaki ne kai, tinkiya ne kai, kai duk yadda suke son ka, suna son ka yadda suke son wancan? To ba su yaƙi ba dan karɓo wancan, sai ka ce wai sai an yaƙi dan kawo ƙarshen matsalar ku, saboda kawai mutane sun zama dabbobi, ba su san abin da suke yi ba. Eh, sanda za mu iya yin abu, mun tashi mun bi hanyoyin da za mu bi don a kawo mutane Sauƙi. Wasu sun tashi sun ce to shikenan, aka zo aka yi ta zagi, aka yi ta abin da za a yi, aka yi ta abin da za a yi. To sai muka ce mun bari. Duk wanda ke ganin cewa ai abin da muka yi ma matsala muka kawo, sai ya tashi. Kuma wani abin, malam, mutanen mu in suka tashi har da hasada.
Ita ce.
For example ɗin da zan baku yanzu, lokacin da yanzu Matawalle yana ƙaramin ministan tsaro, Badaru yana babban ministan tsaro, akwai wanda suka tashi suka yi ta suka su cewa ai dan me za a ɗora su ministocin tsaro, ai ko ɗan su kawun ba wanda ya a cikin su. Ba haka aka ce ba? Akwai ma waɗanda suka ce lokacin shi Matawalle a cire shi daga ministan tsaro, ƙarami bai da amfani. Sai aka je aka ɗauko Janar Christopher Musa, ana ganin janar ne na soja. Dan girman Allah ka duba social media da kyau ka gani. Al'ummar mu lala, daga sanda aka ɗauko shi aka ce an ɗora shi shine ministan tsaro zuwa yanzu, dan Allah me ya canza? To yadda suke fitowa suna magana akan mutanen mu, kaga suna fitowa suna attacking din Janar Christopher Musa haka? Duk yan iska sun ja baki, kowa ya shiru. In naku ne, kowa na da bakin magana, amma in ba naku ba ne ko ba dan nan yankin ba ne, kowa sai koma yi mai sai ya shiru. Haka ba mutane suke yi ba. To mun ce mun tsaya nan. Na faɗa na ce a aikin hajjin nan da na tafi na bana, a airport fa na haɗu da jami'in tsaro, an kama mai ɗan uwa, yana roƙo, yana cewa dan Allah ga ɗan uwan shi a hannun mu, taimaka inda hanyar da za a bi a karɓo shi. Eh, to duk yadda kai yake son ka, kana mutumin gari, dan Allah yana son ka sama da yadda yake son ɗan uwansa? To sai bai iya tashi ya ji ya karɓuwa ba. Dan uwan shi yana hannu, yana roƙo a bi hanyoyin da za a bi a karɓo shi. Wai kai da ba ɗan uwan shi ba, wai kai kake tsammanin wai zai tashi yaƙi wai saboda kare ka da kawo ƙarshen matsalar nan? Haka ba mutane suke ba. Wallahi ina rantse muku da Allah, in dai wannan munafancin shi za a ci gaba da yi a haka, wallahi sanda duk mutane suka fita daga wani bala'in, to sai sun fada bala'in da yafi bala'in da ake ciki yanzu. Wannan kidnapping din da aka yi a Oro, ai yanzu matan nan daga baya ta yi bayani cewa su waɗanda suka je suka kidnapping din, na farko dai ba al'umman nan yankin bane. Mutum shida da 'yan sanda suka saki sunayensu a matsayin informer, da sunayensu babu wani wanda ko sunansa yake da alaƙa da nan yankin. Yanzu me suka ce? Cewa suka yi ba kuɗi suke buƙata ba, ko maganin implementing ɗin shari'ar Musulunci ba gaskiya ba ne. Wasu mutanensu suke buƙatar an kama sai an yi wa sai an saki. Haka suke bara. Yau duk rigimar da ake tsakanin Isra'ila da Falastinu, dala ana musanya fursunonin yaƙi ko ba a yi? Duk yadda aka ɗauki shekara 70 da wani abu ana yaƙin nan, in dama ta samu ana zauna a discussion, a tattauna, a tsagaita wuta, ko ba a yi? To sai kunan an ce a'a, mutane sun ce ai altafau Allah ya kashe su, ba haka ba. Shikenan a tafi a haka. Yasa na faɗa nake cewa in kana ɗalibin karatu, to ka fara duba kanka, kai ka zama kai ne arewa. Allah ya ji kan Malam Albani da ya ce to arewa uwata ce da nan zauna in ɓata lokaci yanzu a kanta? Ai ba Sardauna ba ne ya dawo duniya da zan zo ina ta discussing akan arewa. Munafunci da son zuciya da ƙin Allah da hassada ta yi yawa. To, musamman waɗanda suke ɗaliban karatu, ka fara duba maslahar kanka. Kana da mata, kana da 'ya'ya, waɗanda Allah ya fara ɗora musu nauyin ka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kai ka lizumci kanka, duk wanda zai shiga bala'i ya shiga, inda kai baka shiga ba. Shine matakin farko. Yawa, in baka shiga ba, to wanda ya shiga, inda yadda za ka yi taimaka mai ya fita. In ba yadda za ka yi, amma wannan al'ummar da tsarinta, kamar yadda na faɗa, ka yi alheri kaso 95, kai kuskure ɗaya, su dawo babu ruwansu da alherin 99. Wannan kuskuren ƙwaya ɗaya shi suka makale, kuma ka ce wai za ka ci gaba da ɓata lokacinka a kanta, ka zo saboda su ka shiga bala'i, gobe kowa ya watse. Wala in ka san abin da kake, to ka kama. Yasa maganan zaɓe yanzu ba za mu ce ku zaɓi kowa ba ko ku zaɓi wani yanzu. A duk wanda ko ga dama ku je ku zaɓe shi, shikenan kawai. Ko ba shikenan ba?
Duk wanda ka ga dama, in ma ka ga dama ka kai zaɓen. Ko ba shi kenan ba? Najeriyan ana nan. Abin da ya kawo maganan Khandak ne, bari mu ja karatu. To Khandak, Allah madaukakin sarki dama da ya faɗa wa sahabbai cewa lanabluwannakum bi shay'in, sai na jarabce ku da wani abu, sai ya ce min khawfi, na tsoro. Allah ka raba mu da tsoro. Abubuwa dama kamar yadda Hatim da Asam ya faɗa cewa ba ka sanin ni'ima ne sai kisi ya faru. Cewa zaman lafiya arziki ne, ba ka sani sai Allah ya jarrabe ku da tsoro. Kaje guraren da ake tashin hankalin nan, in ka cire cikin gari wasu gurare da ake zaune lafiya. Shi yasa zaka ga Annabi Ibrahim da ya tashi yin addu'a, sai ya roƙi zaman lafiya a ayoyi guda biyu, sai ya roƙi arziki ɗaya. Cewa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan, sai ya ce warzuqu ahlahu min as-samarati. Yace wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan, babu warzuqu ahlahu min as-samarati. Dan me? Dan a nuna maka wallahi arzikin zaman lafiya a ƙasa yana gaba da arziki na dukiya. Wannan yasa ya roƙi arziki guda nawa? Ɗaya. Sannan ya roƙi zaman lafiya sau nawa? Sau biyu. To yana cikin dalilin da yasa kaga ita kanta garin Makka Allah ya ce wa su Qurayshawan falyabudu rabb hadal baiti, ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya amintar da ku daga tsoro sannan ya ciyar da ku daga yunwa. Saboda ababe ne guda biyu. In Allah ya kawo hanyar da za ku ci abinci, in ba a amintar da ku daga tsoro ba, babu security, har yanzu akwai matsala. Shi yasa inda ake zuwa aikin hajjin nan kaga Allah madaukakin sarki ya ta faɗa musu cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ashe ba mu muka sanya harami ya zama guri ne wanda yake amintacce ba. Allah ya ce wa man dakalahu kana mai, duk wanda ya shiga gurin yana da aminci. Yanzu aikin hajjin nan da ake zuwa aje ai umara akai akai, kai kana ganin ba dan Allah ya samar wa gurin aminci ba, in irin nan ne da ake kidnapping ɗin nan, eh, waye zai je? Kaga ba wanda zai je. Me yasa mutum yake zuwa ibada ya je hankalinsa ya dawo? Saboda wannan amincin da Allah ya faɗa cewa akwai shi. Wannan shine abin da aka rasa. To wannan khandak ɗin da aka zo, manzon Allah ya kalli adadin mutanen nan, ya ga a zahirance ba za a iya yin yaƙi da su ba. Ka gani? Sai ya ce to ya za a yi? Ya kira shawarwari. Sahabban manzon Allah ciki har da Salman al-Farisi, ya ce ya Rasulullahi, mu a Farisan irin wannan rigimar ta taso, haƙa muke yi mazagaye garin mu mahana waɗanda ba musulmi ba shiga. Malam, ni na je Khandak ɗin nan ta inda za a shigo Madina, inda Annaba da sahabbai suka yi wannan ramin. A tsaye ramin, malam, ya kai kilomita 30 da wani abu. Kuma yanzu ka lissafa, alga ta malam, ko tafiya ce kawai a ƙasa za ka yi ta kilomita 30 da wani abu, kamar daga nan zuwa ina da wani abu.
Da wani abu.
A lissafa mana.
Kilomita 30 da wani abu.
Eh.
Ya wuce Jaji.
To.
Ya wuce Jaji.
Dogon rami haka suka yi. To wannan yin ramin ne ya ja a ranar da Annabi da sahabbai sai da suka yi awa 70 da wani abu ba wanda ya ci abinci. To a ranar ne shi wannan sahabin da ya kalli yanayin Annabi yana cikin matsala ga yunwa, sai ya je ya samu matar shi, akwai ɗan akuya, akwai gari na gurasa, aka yanka aka yi abinci. Sai zai samu manzo Allah ya ce Rasulullahi, akwai abinci da Allah a ɗan ɗibo mutane ɗan kaɗan haka a san yadda za a yi. Manzo Allah yana minki ya ce to jama'a, abinci a taso. Ya ce ka gani, ka ga matsalar kenan. A zo na samu Annabi na ce abincin nan fa ba yawa, ba zai wuce mutum 10, amma manzo Allah ya miki ya ce kowa ya taho. Tun dan Allah wannan jama'a in an taho wannan abincin ya za a yi? Eh, a gani a ranar ne Allah madaukakin sarki ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, id ja'atkum junudun, Lokacin da rundunar kafaran duniya ta zo ta taru akan ku, fa arsalna alaihim rihan, ni kuma na turo da iska, wa junudan lam tarawha, da wata rundunar da ku ba kwa ganin ta. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, da kuma wa kana Allahu bima ya'maluna basira. Malamai suka ce idan qira'ana wa kana Allahu bima ya'maluna, Allah yana ganin irin aikin taron dangin da su kafire suka yi akan annabi da sahabbai. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, shi kuma Allah yana ganin irin aikin da sahabbai suke yi dan su kare kansu daga makiya. Allah ya ce ja'ukum min fawqikum, an zo muku ta sama, wa min asfala minkum, an zo muku ta ƙasa. Wa izagatil absaru, lokacin da idanu ta fito turu turu, wa balagatil qulubul hanajir, mutuwa ta zo kuma wuya, wa tazunnuna billahi bununa. Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Wallahi ba kasafai annabi ki ce wa sahabbai ba, waye zai je yayo kaza yana da aljanna, ba samu wanda ya miƙe ba. Amma ranar saboda an shiga bala'i da masifa da tsoro, haka manzon Allah ya yi magana har su uku, ya ce waye zai je cikin mutanen can ya samo min labari ya dawo yana da aljanna? Wallahi hadisin ce ba wanda ya miƙewa. Annabi sai da ya faɗa su uku, ya taso yana tafiya yana tafiya, ya ga Huzaifa, ya ce Huzaifa ne? Ya ce ni ne ya Rasulullahi. Ya ce yana cewa Huzaifa ne, Huzaifa ya ce sai kawai sai na fashe da kuka. Ya ce saboda na san wallahi sai manzon Allah ya tura ni. Ya ce inda na samu sauƙi kawai ce wanda in ka je kakkai komai ka dawo ka faɗa min. Ya ce to daga nan na san cewa zan dawo. Bala'in da za a ce wa sahabi wa zai je ya yi abu yana da aljanna. A Uhudu fa sanda ake guduwa, akwai lokacin da wasu nan suke yi wa suna cewa suna jiyo ƙanshin aljanna ta bayan dutsen can. Amma an ce waye zai yi abu kaza yana da aljanna, kowa ya kasa motsa. To shine malam ya faɗa ya ce akwai Kandak, wa fi ghazwati Buwadin, akwai yaƙin Buwat, wa umratul Hudaybiya, da umratu Hudaybiya, wa ghazwati Tabuka, da yaƙin Tabuka, wa amsalha, da misalanta, min mahafilil muslimin, inda musulmai suka taru, wa majma'il Asakir, da kuma inda yake matattara ta sojojin yaƙi. Walan yu'thar an ahadin min as-sahabati, ba a ruwaito wani daga cikin sahabbai ba, mukhalafatun, sabawa, lirrawi, ga mai ruwa, ya fi ma hakahu, cikin abin da ya hakaito, wala inkaru ko inkari amma dhukira anhum, akan abin da aka ambata daga gare su, cewa annahum ra'awhu ko ra'awhu, cewa lalle sun ga wannan din, kama rawahu, kaman yadda suka ruwaito. Wa sukutu sakit minhum, shirin mai shiru daga cikin su, kan nutqin nadi, kaman maganan mai magana ne. Idhum munazzahuna an sukut alal batil, yayin da ya zamanto sahabban manzon Allah babu yadda za a yi a ce suna ganin banna a ce wai sun yi shiru. Sannan wal mudahanati, da kuma yin rufa-rufa, fi kadhibin, cikin ƙarya. Walaysa hunaka ragabatun wala rahabatun, babu wani ɗan adam da yake da kwaɗayin, yake da wani abu da za su yi kwaɗayi a gurinsa ko su ji tsoronsa, tamna'uhum, wanda za ta hana su faɗar gaskiya, tunda da shaidar Allah ya faɗa cewa su yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi dan addinin Allah ya daga, ba sa jin tsoron wa. Walau kana, da ya kasance, ma sami'uhu, abin da suka ji shi, munkaran, abin ƙi ne, indahum, a gurin su, wa ghairu ma'rufin ladaihim, kuma ba abu ba ne sananne, la ankaruhu, da sun inkarin wannan, kama ankara ba'dhum ala ba'd ashiya, kaman yadda sashen su ta inkarin wasu abubuwa, Rawaha, wanda aka ruwaito ta, min sunani, a cikin littattafan wato sunnoni, wasiyar da tarihi, wa hurufil qur'ani, da kuma haruffa na qur'ani. Wa khatta ba'duhum ba'dan, sashi ya kuskurantar da sashi, wa wahamahu fi dalika mimma huwa ma'lumun, sannan wato ya wahamantar da shi a cikin wannan, cikin abin da yake sananne. Fa hadha an-naw'u kulluhu, Wannan dukkan sa yalhaqu bil qat'i, wato ko yulhaqu bil qat'i, ana riskar da shi cewa abu ne qat'i, min mu'jizatihi, na mu'jizojin manzon Allah, lima bayyanahu, saboda abin da muka yi bayani. Wa aidan fa inna amsal al akhbar allati la asala laha, misalin labaran da bata da asali, wa buniyat alal batil, aka gina ta akan banna, la budda ma'a mururil azmani, babu makawa tare da wucewar zamuna, wa tadawulin nasi, da kuma yadda mutane suka karɓa daga wane zuwa wane, wa ahalil bahsi, da ma'abuta bincike, min kishafi da'afiha, da kuma mai yayewar rauninta, sannan wa kumul dhikriha, da kuma abin da ya shafi wato a kashe wato ambatanta, kama yushhadu fi kathirin min al-akhbar al-kadhiba, kaman yadda wato ake shaida wannan a cikin hadisan da suke na ƙarya ne, wal arajifi, da kuma tatsinoni at-tari'a waɗanda suke aukuwa, wa alamu nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda suke bibiya za su ga yana ɗora wani status yau da girgi yana faɗa wai akwai wani wali da aka yi a Katsina, ko sunansa ma wane ne? Ni na ko wallahi ni ban ma riƙe sunansa ba. Wai a cikin Katsina, wai a wani guri ana ko Gobaro ne, wai lokacin da za a yi masallaci ana neman alƙibla, wai waliyin nan da ya zo ya haka ya haka, yana yin haka kawai sai ga Ka'aba ana gani. To wai ba nan zai baka mamaki ba fa, wai da ya haka da sandarsa sai sandar ta zunguri ɗakin Ka'aba. To wannan sandar da ta zunguri ɗakin Ka'aba, to wasu mutanen da suka makale wa sandar daga can aka baro su, lokacin da zai dawo da sandar wasu kuma a Sudan ma aka baro su. Ina wanda ta ce min, to malam, ya za a isa dawo? Na ce wallahi ma ban sani ba. Eh? Eh, wasu an bar su a Makka. Wai da yana yin haka da sandar sai ga sandar kawai daga Katsina ta tokari ɗakin Ka'aba. So daga nan sanda za ta yi haka sai ta ɗibi mutane sai Makka. So sanda za ta dawo sanda sai ta baro wasu a Makka, wasu ta baro su a Sudan, wasu a wasu gurare. Ta ce muku shine wata ta tambaye ni ta ce ya za su dawo? Na ce wallahi ni ma ban sani ba. In ce to Shehu Rigi-Rigi kan gaskiya da Allah ya mai tsawon rai, to da ba mu san abin da zai ci gaba da baruwa ba. Eh? Wa alamu nabiyina sallallahu alaihi wa sallama hadhihi alwaridatu, wannan ya zo min tariqil ahadi waje duma ko to wali jadduma. Wa hadhihi wa alamu nabiyina hadhihi alwaridatu min tariqil ahadi la tazdadu ma'a mururiz zamani, ba za ta ƙara komai ba tare da wucewar zamani illa zuhuran, face sai bayyana, wa tadawulil firqi, da kuma ainihin wato karɓarta daga hannun mutane zuwa mutane, wa kasaratu ta'anil aduwi, da kuma yawan sukan maƙiya, wa hirsihi, da kuma kwaɗayin suka ɗin, ala tauhiniha, akan ainihin wato wulaƙanta ta, wa tad'ifi asliha, da kuma me wato raunana asalinta, wa ijhadil mulhidi, da ƙoƙarin mutumin da yake mulhidi ne, ala itfa'i nuriha, akan bicewarta, illa quwwatan wa qabulan, face ƙarfi da kuma karɓuwa. Akwai waɗanda zaka ga sun zo ana maganar hadisin manzon Allah, sai ka ji mutum yana ce maka ai khabar wahad, eh, wai labarin mutum ɗaya ne. Kuma in sun ce labarin mutum ɗaya, abinda suke nufi ba duk abin da ba mutawatiri ba a ka'idar malaman hadisi shi suke ce masa khabar wahid, sawa mutum biyu suka ruwaito, uku, huɗu, biyar ko tara ne. Tunda hatta wajen cewa daga yaushe ne abu ke farawa mutawatiri, sai da aka ainihin wato yi saɓani. Sai yake cewa wala lit-ta'ini alaiha, duk wanda zai suka gare ta ba zai kara komai akan ta ba illa hasaratan, face nadama, Sannan wa galilan, da kuma ƙono zuciya. Wa kadhalika ikhbaruhu sallallahu alaihi wa sallama anil guyubi, haka nan labarin da manzon Allah yake bayarwa dangane da gaibu. Gaibu da yawa ne. Inda fitintinin da ake fama da su da ya ce kasaratul haras, za a samu yawan kisa. Annabi ya ce har sai za a kai mutum zai iya kashe ɗan amminsa, wanda ya kashe bai san me aka shi wanda ya kisan bai san me yasa yayi ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Dalla yanzu an zo ko ba zo ba? An zo. Akan ₦5,000 yanzu wani sai ya kashe ka. Eh, wanda ma ya kisa akan ₦5,000, shi ya san ma dalili. Wani baka mai komai ba, ba abin da ya faru, sai wani ya je ya kashe wani. Haka ba ake yi ba. Eh, annabi ya ba da labari daga cikin asharatu sa'a za a samu tafiyar mutanen kirki da kuma akasin haka. Za a samu mautul fuja. Kuna zaune da mutum kuna magana, sai ka ji yayi shiru, kana taba shi ga ya mutu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ya faru ko? Eh, to mautul fuja, haka annabi ya faɗa. Za a samu yawan cin amana, an samu. Za a samu ƙillatul rijali, maza su yi kaɗan, wa kasaratun nisa'i, mata su yi mata su yi yawa. Su da kansu matan sun yadda cewa sun yawa ɗan, kuma ba wai haihuwa ba ne zai sa matan ana haihun maza da yawa, maza kaɗan mata da yawa. Duk fitinar da za ta taso a guri ko gari aka je kai hari, za ka samu waye target ɗin da ake kashewa. To da yanzu in an ce maka an kai hari, in an kashe maza 100, idan a cikinsu akwai mutum 80 masu iyali, sai ka lissafa lokaci ɗaya mata nawa aka bari zaura waɗanda ba su da mazaje. Eh, ba yana daga ciki ba? Sannan su kuma matan sun ƙima kansu ƙiyamun laili, su haɗa hadda tana hari. Ko je ina bacci ya fara ɗiba ta da daddare, wata ta tashe ni daga bacci, na manta ban sa wayan asalin nan. Wai wallahi tallahi zuciyarta kamar za ta buga, waye waye waye. Kuma kawai na fahimci matsala ce ta kishi. Eh, ita ce ta uku a wajen mijin. Na ce ku mushkilar ku, kun ɗauka cewa sai kun samu yadda kuke so a duniya. Eh, so mazajen ku suna fita suna fuskantar bala'i da matsaloli, babu ruwanku, abin da ke gaban ku shi ke gaban ku. Na ce mata barki ji, idan wannan kishin zaki roƙi Allah ya rage miki shi, ki roƙa in kina so ki zauna lafiya. Na ce gidan da yafi kowane gida a duniya shine gidan Annabi Muhammad. Amma lokacin da Ummu Salma mijinta ya rasu, Abu Salma, Annabi ya aika Hatib ibn Abi Balta'a ya ce a je a faɗa mata yana son ta, zai aure ta. Ta aiko wa Annabi cewa tana da matsala uku: tana da shekaru, tana da 'ya'ya, sannan tana da yawan kishi. Manzon Allah ya ce a je a faɗa mata na girme ta, shekaru ba matsala ba ne, 'ya'ya zan riƙe mata. Ya ce amma wannan kishin ka ce na ce zan mata addu'a Allah ya tafi mata da shi. Na ce in gidan da ya fi kowane gida, gidan Annabi Muhammad, in mace tana da kishin da ya wuce ka'ida ba zai zaunan mata ba, wata mace ce za ta zo ta ɗauki kishi matsananci ta sawa kanta ta ce za ta iya zama kowane gida? Ba zai zaune ba. Sannan na ce mata sannan abu na biyu, mushkilar ku shine inkilabi da kuka yi, kuna so sai kun mallaki maza. Na ce namiji ke mallakar mace a zauna lafiya. In mace ta mallaki namiji ba za a zauna lafiya ba. Wai ba ta gane ba kamanya. Na ce to bari miki misali. Manzon Allah ne ya bar wasiya ya ce as-salatu as-sala, as-sala as-sala, sai ce wa ma malakat aymanukum. Na ce a ka'ida da namiji da mace in ana zaune, wa ya kamata wani ya sa wani? Ka ce tashi, zauna, je, dawo. Wa ya kamata wani ya sa wani? Namiji ne ya kamata yi mai ya sa mace, ce ta tashi, ta tashi, ta tafi, ta dawo, ta yi niyyar ta yi, ya ce ta bari, tana yi Ba te ni yayi bai ce. Na ce to sai kuke so sai ku za ku mallaki mazajen. Na ce yanzu duk matan da suke neman asiri da sihiri don su mallaki mazajensu, ku je ku bincika ku gani, in sun mallaki mazajen, wai shin biyayya suke wa mazajen ko wulaƙanta su suke? Eh, wulaƙanta su suke. Ba wai dan in sun mallaki mazajen ba bari mu musu da'a, mu mutunta su, mu girmama su. A'a, duk wacce ta mallaki mijin, to me zai biyo ba? Ta sa shi. Lokacin da na ce ma duk mace ta koma ita take cewa miji ya tashi, ya zauna, ya je ya dawo, to na rantse da Allah ta samu matsala. Na ce kuma da haka kuka koma yanzu, ta za ku zauna lafiya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga wannan, inda mata za su yi wa kansu ƙiyamul laili, su haɗa hadda tana hari a yanzu, duk matar da za ta yi aure, kafin ta yi, wacce ke gida ta ji tsoron Allah akan wata wacce za ta shigo a matsayin amana. Allah ya jarrabe ki da ita, dan nan gaba Allah zai jarrabu wani da amanar ki. Duk duniya baka taba ganin mutane masu son kansu ba irin mata. Eh, shi yasa aka ki zauna lafiya. Eh, idan tana da wani wa ko kani, in zai ƙara aure sai kaga hadda anko. Eh, ko ta nemo mai. Eh, amma ita za a wa, to yanzu nan duniya za ta tashi. Shine san kan nasu. So tana so ita amana ta ta tafi wani guri a riƙe mata, amma ita ba ta yadda a jarrabe ta da amanar wani ba ta yi mai ta riƙe. Saboda haka mace ce za ka ganta tana da 'ya'ya mata, tana so kowa, tana so lokaci yayi su bar gidan su ya aure, ko da mai mata za su aura, ita kuma ba ta yadda kowa ya shigo gidanta ba. Wannan san kan nasu shine daga cikin dalilin da yasa aka ƙi zaman lafiya. To kuma yana daga cikin tsayawa su ce sai sun samu abin da suke so. Ku yi haƙuri, wannan duniya babu wanda zai samu yadda yake so. Da haka mawaƙi ke cewa duniya ga kowa ta kaliti, babu wanda ya samu kasiran sai annabin yabo ɗan Abdullahi. Ka gani? To wa in ba'uhu, da ba da labarin annabi, bima yakunu wa kana, da abin da zai kasance kuma ya kasance din, ma'alumin, wannan sananne ne, min ayatihi, na ayoyinsa, alal jumlati bid darura, wanda wannan an san shi dole. Wa hadha haqqul la qita'a alai, wannan gaskiya ne babu. To irin waɗannan asharatu sa'a din ƙanana da annabi ya ba da labari cewa abu kaza zai faru, kuma gashi muna kallo yadda annabi ya faɗa yana faruwa din. Gashi yana faruwa, baka isa ba kuma ka ce ƙarya ne, yana faruwa din. وقد قال به من أئمتنا القاضي والأستاذ أبو بكر وغيرهما رحمهم الله. وما إندي أبن كي قولنا أوجب قول القائل، شيني ما في وجبت مغانا مي مغانا، إن هذه القصص المشهورة، وإن قصص وإن سك شهرا، من babi خبر الواحد، أباب أتي labarin mutum ɗaya ne, illa qillatu mutala'atihi lil akhbari, sai mutumin da yake da ƙarancin bincike akan abin da ya shafi hadisai, wa ruwayatiha, da kuma ruwayoyinta, wa shughluhu bi ghairi zalika, da shagalinsa da wani wannan, min al ma'arifi, na abin da ya shafi ilimin muka. Wa illa, an ba haka ba, fa mani itana bi turuqin naqali, duk mutumin da ya kula da hanyoyin naƙalto abu, wa tala al ahadith, yayi bincike akan hadisai, wasaira, da tarihi, lam yartab, ba zai yi kokonto ba, fi sihhata hadhihi alqisas almashhura, a cikin ingancin waɗannan issoshi waɗanda suka shahara, alladhi dhakarnahu, wanda muka ambace shi. Wala yab'udu, ba zai yi nisa ba, an yi hasulal ilmu, wato ilimi ya tabbata, bi tawatur inda wahidin, wato tawaturi ta hanyar ɗaya, wala ya hasulu inda akhar, sannan ba zai tabbata ba inda wani. Fa inna aktharan nasi ya'lamuna bil khabari, domin mafi yawancin mutane sun san cewa labarin ƙaunar Bagadada, labarin Bagadada mawjudatan, samammiya ce, wa annaha madinatun azima, wani gari ne babba, wa darul imamati wal khilafa, gari ne na imamanci da khilafa, ma'ana wasu daga cikin khalifofin Annabi sun zauna nan. Wa ahadun minan nas la ya'lamuna ismaha, amma zaka iya samun ɗaiɗaikun mutane wani bai ma san Bagadaza ba. Wasmiha fadlan, wato ballantana an wasbiha, siffanta. Kuma kana iya samun wani wanda yana rayuwa a duniyar nan har yanzu bai san wata ƙasa a duniya sunanta Bagadaza ba, ballantana ka mai bayanin cewa siffar Bagadaza take ba. Kai, bincike ya nuna fa duk yadda aka samu ci gaba a duniya, har yanzu a wannan duniyar da muke rayuwa akwai al'ummar da bata da labarin kowane annabi. Ƙwarai, bincike ya nuna haka, ba su da labarin kowane annabi. Eh, bincike ya nuna haka. To da haka sai ya ce wa hada ya alamu wa haka da ya alamu al-fuqaha'u, haka nan malaman fiqh sun sani, min ashabi Malik, ɗaliban Malik, bid darurati wat tawatur wa tawatur naqli, ta hanyar dole da kuma an ruwaito ta hanyar tawaturi daga Maliku, anna mazhabahu, cha mazhabar Imam Maliku, ijabu qira'ati Ummul Qur'ani, wajibcin karatun Fatiha, fi salatil munfaridi, a cikin sallah, amma ga mutumin da yake shi kaɗai, wal imami, da kuma limami, wa ijra'in niyyati, da kuma wato a gudanar da niyya, fi awwal lailatin min Ramadana amma siwahu, cewa idan Ramadana ya zo farkon dare dole ne kai ɗauka sa niyya, amma banda raguwan watannin. Wannan Shafi'i, shi kuma Shafi'i yara tajdidin niyyata kullu lailatin. Kaga wannan abu ne da yake faɗa cewa sananne ne, amma wajen in ka koma malaman da ake magana, wanda ba malami ba, wanda ba ɓangaren shi ba ne, in ana tattauna wannan matsalar, ina ruwan shi da ita? Yaushe ya san cewa mazhaban Maliku an ga matsayin karatun Fatiha kowa? Yaushe ya san cewa mazhaban Maliku in Ramadana ya zo, in daren farko kai niyyar ɗaukar azumi, raguwar daren ba sai kai ba? Yaushe ya san cewa mazhabar Imam Shafi'i kowane dare sai ka sake sabanta niyyar ɗaukan azumi? To shine sai ke cewa wal iktisara, da takaituwa, fil massi, akan shafa, ala ba'dar ra'si, akan sashen kai, tunda ba Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum ba. Wa anna madhhabahuma al-qisas. Ka gani, wasu suka ce a shafi kan, wasu suka ce a'a, wannan ba'un din litabidiyya ne, ba dole sai ka shafi kai ba duka. Kuma ita ce mazhabar Imam Shafi. In ka zo za ka shafi kai ko gefen haka kawai, ko gefe ka shafa da hannunka, ka shafa wani kai, shikenan kawai, ya riga yayi. Wa anna madhhabahuma, madhhabarsu su duka bin, alqisasu fil qatl, wato yin kisasi a wajen kisa, bil muhaddadi, da abin da yake mai kaifi, wa gairihi, da waninsa, wa ijabun niyyati fil wudu'i, da kuma wajibcin mai niyya alwala, wa ishtiratul wali, da shar'anta wali, fin nikahi, a wajen aure. Wa anna Aba Hanifata yukhalifu ma fi hadhihi al masail, amma Abu Hanifa ya saba masa cikin wannan matsalar. Idan Hanafiya ba na baya baya ba, mutaqaddimuna na farko, wancan hadisin lana nikaha, babu aure, kaga la din nafiyatul jins ko, illa bi waliyin, sai da wali, wa shahidi adlin, kuma shaiduwa. To mazhabar Abu Hanifa su suna daga cikin wanda suke ganin ana iya ɗaura aure ko babu mai ko ba wali. To da ka yarka yanzu ta isa aure, in ta fita, in ta ga wani wanda ya yi mata, tana iya dawowa ta ce kawai akwai sun ɗaura aure. Eh? A'a, ko malaman su mutaakhiruna da suka zo daga baya baya, saboda ai kaga ko a wajen aure Allah ya ce fanki huhunna bi izni ahlihinna, ko aure su da izinin wa. To wannan shine dalilin da yasa ake cewa in hadisi ya inganta daga wa? Daga manzon Allah, to idan wani malami mujtahidi yayi magana ta sabawa maganar Annabi, a ajiye maganarsa. Kaga nan wajen maganan al-Imam Abu Hanifa, tare da ya girmi Maliku, ya girmi Shafi'i, ya girmi wa? A'a, ya girmi al-Imam Ahmad. Amma yayin da su mazhabarsu suka tsaya cewa la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da wa, kuma magana ce da ta dace da hadisan Annabi, ko da ya girme su, ya riga su zuwa.
Shi kuma yanzu nan ba za a yi riko da maganar shi ba, dan maganar shi ta saba maganar manzon Allah. To a irin wannan ne in kai magana, wasu 'yan takalidi da mazhaba sai kare na malaman fiqh. Eh, sai an rena malaman fiqh. To shi yasa kaga alqadi yake cewa anna Aba Hanifa yukhalifuhuma fi hadhihi almasail wa ghayruhum, da wasansu, mimman lam yashtagil bi madhhabihim, wanda bai shagaltu da mazhabarsu ba, wala rawa, bai ruwaito aqwalahum bazantuttukan su, la yarfu hada min madahibihim, bai san wannan daga cikin mazhabarsu ba, fadlan, ballantana amman siwahu, akan wanda ba shi ba. Wa inda dhikrina ahad, lokacin da muka ambaci ahad hadhihi almu'jizat, nazidul kalama, za mu ƙara zance fiha a ciki, bayanan a matsayin bayani insha Allah. To malam alqadi ya zai fara cewa alfasl salisu ijazul qur'an. Zai zo yi magana akan abin da ya shafi ijazul qur'an. Idan yayi magana doguwa akan ta, sannan ya faɗa alfasl rabi'u ijazun nazm wal uslub. To nan ne musamman in lokaci ya bayar aka shiga wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wataƙila wata matsalar ta nahawu ce ko ɗaya, ka ba da misali, wata matsalar ko ta sarfu ce, ka ba da misali, wata matsalar ko ta balaga ce, ka ba da misali. An fahimta ai? To abu zai fito fili yadda ya kamata. Da na kalman attiflu ko gaba ɗaya guri uku ta zo cikin ƙur'ani, guri biyu na kira, guri ɗaya ma'arifa. Summa nukhrijukum tiflan, suratul hajji, sana akwai suratul ghafir, shi ma tiflan, haka ne. Sannan akwai suratul nuri, aw tiflul ladina lam yanharu alami ala auratin nisa. To sannan kuma sai jam'in sa shi ma cikin suratul nuri guri ɗaya ko ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulma minkum thalatha marratin ko wa idha balaga al-atfal minkum al-huluma. To a ta'abiri na littafin Allah subhanahu wa ta'ala, at-tiflu duka da ya zo cikin alƙur'ani wa'annan guraren guda uku ba yana zuwa da ma'anan yaro ba ne ɗaya, yana zuwa da ma'anan jam'i ne na atfal. Ina fata an fahimta. Domin aw tiflul ladina, abinda ya nuna cewa wannan tifl ɗin da aka faɗa ba ɗaya ba ne, allazina alismul mausul wanda yake wakiltar at-tiflu, wanda sai ya nuna wancan alif da lam ɗin ba yana nufin cewa yaro ɗaya ake nufi ba. To sannan in ka haɗa su yana baka ma'anan atfal. To shi kuma wa idza balagal atfal minkum huluma, to shi kuma atfal shin ana fassara shi da ma'anan yara ne? A'a, ba yara ba ne. An fahimta yi? Da ka atfal a Qur'ani ba yara ake nufi ba, sannan attifulu ba yaro ake nufi ba, yara ake nufi. To nan gaba sai idan yanayi ya bayar, sannan sai a wannan magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Magana guda biyu zan rufe da ita. Magana na farko, kamar yadda muka sani cewa Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Rana mafi girma daga cikin ranakun duniya ita ce rana ta Arfa. Dama muna da dare mafi girma shine daren Lailatul Qadri. Muna da rana mafi girma, ita ce ranar Arfa. Lailatul Qadri ana samun ta a goman ƙarshe na Ramadana. Arfa ana samun shi a kwanaki 10 na watan Zulhijja, wanda Allah ya rantsuwa da waɗannan kwanakin, ya ce wa layalin ashiri. Allah ya rantse da kwanaki guda 10. To a wunin da ya fi kowane wuni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a duniya shine wunin Arfa. A wannan wuni Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ransa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. Allah ya yi masa rahama. Allah kuma ya sa ya huta. Allah ka sa inda ya tafi ya fi inda ya bari. Duk abin da ya mai kyau a rayuwarsa, muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka masa. Na kurakurai kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa.
Jinyar da ya fama da ita, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ta a mizanin aikinsa mai kyau, ya ɗaga darajarsa da ita duniya da lahira. Wannan masallaci da muke ciki muke gudanar da karatu na Ashifa din ranar Laraba, masallaci ne na Juma'a. Yana daga cikin gurare wayanda za ka samu ba kasafai ɗaiɗaikun mutane ke ginawa ba. Galibi guraren ibadan mu za ka samu sai an taru ake, wani lokaci ko an taru ba a yi. Alhaji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi lokacin da ya ara masa dama ya yi wa kansa wannan, don kansa yawa. Allah dama ya faɗa mana cewa man amila salihan, duk wanda ya aikin ƙwarai, in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyauta, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kanku ku kyautatawa. So irin wannan ranar da ta zo mai, wallahi za ta zo wa kowa. To kawai ka tsaya ka duba wa kanka, tunda yanzu mun shiga wani irin ruɗu da tunani. Kowa tunaninsa kawai me zai bar ma ‘ya'yansa in ya tafi. Mutane, akwai wata magana da Umaru Musa ya yi, marigayi, Allah ya ji kansa. Kun ga dai ba malamin addini ba ne ko? Amma wallahi yana da tawakkali da dogara ga Allah da da yawa ya fi malaman addini. Wannan yasa duk yadda Najeriya ta lalace ta zama abin da ta zama, Umaru Musa bai cikin shugabannin da ya bar duniya ana da tuhuma kowace iri a kansa ta yaɗi kuɗin ƙasar nan. Dan ya faɗa cewa tunanin da kowa ke da shi, bari ya ɗibi wani abu ya bar ma 'ya'yansa bayan ba shi kar, ya ce wannan tsoro ne kawai mara dalili. Ɗan adam sanda zai bar duniya matsalarsa biyu ce: me za ka fuskanta, me za ka bari. In kana gudun abin da zai biyo baya, yi ƙoƙari gyara alaƙarka da Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, wanda suka ce Allah ne ubangijin sannan suka samu istiqama, suka tsaya akan tabarkin Allah. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sauka lokacin ɗaukar rai, za su ce musu Allah ta khafu wala tahzanu, kakku ji tsoro, kakku yi baƙin ciki. A ina ne ake ce maka kakka ji tsoro, kakka yi baƙin ciki? Saboda kana fuskantar wani abu nan gaba, sannan kuma akwai abin da za ka bari a baya. Can inda kake fuskanta, Allah ya ce kakka ji tsoro, lahira. Nan duniya da za ka bari, in za ka bar wani abu, Allah ya ce kakka yi baƙin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Dama ai mu muka jibinci rayuwarka a sanda kake duniya. Ka ɗauko duk wanda Allah ya yi masa arziki, kaso 100 cikin waɗanda suke da arziki a kowace jiha, idan ka rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, kaso 80 cikinsu ba gado aka bar musu ba suka yi arziki. Allah ne kawai ya ga dama. Yanzu kamar ni, sai na zo ina aikin alkhairi da damar da Allah ya bani, sai ga kawai ya zo yana tsorata ni, ai akara maka Allah, ya kamata ai kaza. Ni faɗin da yake magana a kaina, ya manta cewa fa, ko bai sani ba, duk abin da ya ga Allah ya mai da ni a rayuwa, bai mayar da ni ba a gaban idan mahaifina. Mahaifina ko da ban wuce shekara 8 a duniya ba Allah ya ɗauke shi. Sai bayan bashi sannan Allah ya ga dama ya mayar da ni abin da ya mayar da ni. Da sai ga mutum ya zo kuma yana ta tsorata ka, ai ai kaza. To wannan tsoron sai ya hana mutane da yawa aikin alkhairi. So tun da kuka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, sai ya ce wal tandur nafsun ma qaddamat. Wallahi kowa ya duba ya gani. Yanzu dai Alhaji ga masallaci ya bari, kuma na san masallacin nan haɗe da makaranta yake, ga fili nan. To shi yasa ana sallar Juma'a, ana abubuwa na aikin alkhairi a gurin nan, ana yin karatu, ana kaza. Kaman yadda Ibnu Duraidu yake faɗa, wa innamal mar'u hadithun ba'dahu. Dan adam gobe yana iya dawowa firarsa ake. Sai yasa ya ce fa kun hadisan hasanan liman wa'a.
To ka yi ƙoƙari ka zamanto fira mai kyau ga waɗanda za su biyo bayan ka. Jama'a, lahiran nan da gaske za a tafi. Wallahi kuma yaudarar kanka kake yi, kai Allah ya ara maka lokacin rayuwa baka gina lahirar da kanka baka ce bayan baka wani ya gina ma ita. Wallahi kowa in an je kabari, Annabi yakan kalli kabarin sai ce, to limisli haza, saboda kwatankwacin wannan ranan, falyamalil amiluna, duk wanda za su yi aiki su tashi su yi wa Su tashi su yi aiki.
aiki.
Saboda haka yanzu abin da ya rage kenan, yanzu duk sanda aka samu wata munasaba a yi addu'a a ce Allah ya ji kansa. Abin da ya rage kenan. Maganan wata dama a rayuwa ya sake yin wani aiki, wa an laysa lil insani illa ma wa anna sa'yahu, za a nuna masa abin da ɗan adam yayi na ainihin wato aiki. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Alaji, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Inda ya tafi, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Zuri'ar da ya bari a bayansa, Allah ka yi masa albarka, ya ba su haƙurin rashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ƴan uwa da dangi da abokan arziki, Allah ya ba su haƙurin rashi. Wannan trust ɗin da ya bari a matsayin amana, to Allah ka ba da ikon gudanar da shi yadda ya kamata. Na san yana da rai mun taɓa zama a can wajen da su barista da ragowar bayan Allah. To ni abubuwa sun mun yawa. Lokacin kafin Ramadan ya kamata a ce an yi wa masallacin nan fenti da wasu abubuwa. To yawan zuruf ɗina ya sa tun da na tashi ni kuma wanda ya tuna min, sai ban iya dawowa kan maganar ba. So a wancan lokacin da muka yi zama da su, dama mun ce abu biyu ne: muna da abin da yake cin dogon zango, sannan muna da gajere. To har gajeren ma ba a yi ba, amma lokacin muna ganin yayi da ya kamata a ce inda ya tsaya aikin alkhairin da yanzu wajibi ne akan al'umma a zo a kula da wa'annan abubuwan don gudanar da ɗakin Allah subhanahu wata'ala, kuma da izinin Allah za a yi. Akwai wani bawan Allah da aka ce ya kawo fankokin nan na sola guda bakwai. Allah ya saka masa da alkhairi. Da haka yanzu ƙofa a buɗe take ga dukkan mutumin da yake wata gudunmawa da zai ba wannan ɗaki na Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa, in yanayi ya bayar, so za mu yi bayanin abin da ake buƙata na wanda za a yi na gyaran masallaci nan kusa, da kuma abin da za a yi wanda yake na dogon zango ne. Saboda haka wanda zai yi, in kana daga nesa gudunmawa ka za ka iya zuwa ka yi ne, ba sai ka wa kuɗi ba. In ka fahimci aikin ka zo ka yi. Mu shine ainihin wato babban buƙatar mu. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri ga wanda ya kawo fankokin nan guda bakwai ana ɗiban iska. Eh, Allah ya saka mata da alheri. Saboda haka wa bihadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.